جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا
عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 22 ga watan Rabi'u Athani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1443, kuma 27 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi Miyataini Su'alin fil Aqida na babban malami Sheikh Hafiz bin Ahmad Ali Al-Hakami, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ya ƙunshi tambayoyi guda 200 da amsoshinsu duka akan aƙida na addinin Islama. A karatunmu da ya gabata matsala ne na 135 inda muke magana akan nau'ukan ceto da kuma mafi girma a cikin nau'ukan ceton. Mun ji cewa mafi girma a cikin nau'ukan ceton shine ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yi ranar tashin kiyama, ya nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya yi hukunci tsakanin bayi. ‘Yan aljanna su je aljanna, Allah ka sa muna ciki. ‘Yan wuta su je wuta, Allah ta'ala ya raba mu da wuta. Mun ji cewa wannan ceto ɗin kuma ya keɓanci Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama, sauran annabawa ba su da wannan damar. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra'i, asa an yab'athaka rabbuka makaman mahmuda. Ina ga wannan gabar ma muka kwana a kai, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce wa zalika, wannan kuma ya samo asali ne shi wannan ceton, annan nasa idza daqa bihim al-mawqif, mutane idan kunci ya dame su na tsayuwa a arasati yawmal qiyama, wa tala al-qiyam, tsayuwan ya tsayuwa, washtadda al-qalaq, damuwa ya tsananta, wa aljamahum al-irq ko arq, wato zufa yau mutane linzami, iltamisu shafa'ata, sai su nemi ceto, fi an yafsilallahu bainahum, sai su nemi ceto Allah ta'ala ya yi hukunci a tsakaninsu. Fa ya'tuna Adam, mutane sai su zo wajen Annabi Adam alaihi salam, thumma Nuhan, sannan su je wajen Annabi Nuhu, thumma Ibrahim, sannan su je wajen Annabi Ibrahim, thumma Musa, sai su je wajen Annabi Musa, thumma Isa ibn Maryam, sannan su je wajen Annabi Isa dan Maryam. Wa kulluhum yaqulun, dukkaninsu waɗannan annaba da muka lissafta sai ka ji suna faɗa nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Annabawan Allah. Wato yanda lamarin yake, malamai suka ce, kamar yanda kuma ya zo a cikin hadisi, idan Allah ta'ala ya busa ƙaho, mutane suka tashi, aka zo a rasati yawmal qiyama, wannan dandamali na ranar tashin kiyama. Satin da ya wuce muka ji cewa Allah ta'ala zai sauko da rana kwatankwacin mil 1. Mil, idan baka gane mil ba, wato mil 1 yana daidai da zara'i 1000.
Daga nan zuwa nan 1000 shine mil 1. Na ba da mun gane. To a wannan lokaci za a yi zafi irin zafin da mutum bai taɓa jinsa ba. Za a yi wani irin zufa irin zufan da ba a taɓa yi ba. Shi yasa kuka ji malam ya ce wani zufan ma zai masa linzami. Shine muka ishara satin da ya gabata a cikin, wato muka ishara akan akwai wasu jeren giyan mutane guda bakwai wanda Allah zai sanya su a inuwa a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta arshi. Allah ta'ala ka sa mu ciki. Ana wannan mutane sai su fara tattaunawa, me mafita? Kamar yanzu idan bala'i ya tunkaro mutane, musifa ya tsananta, aka shiga halin kaka na kayi, ba akan taru ba ko mene mafita, mene mafita? Wannan malamai suka ce yana daga cikin amfanin cewa malamai ba wai amfaninsu bai tsaya a duniya ba har a kiyama. Su shugabannin al'umma malamai a duniya, in aka tashi a sati yawmal kiyama, wanda suka bi Allah cikinsu su za su jagoranci mutane, su za su ba da shawara, to mu je wajen annabawa a nemi ceto. Sai a je wajen annabi Adam a yabe shi, a nuna masa shine annabin Allah ta'ala, shine halittan Allah ta'ala na farko, shine wanda Allah ya halitta da hannunsa kamar yadda Allah ya faɗa. Na fata mun gane, shine wanda aka fara aikowa, ko ba haka bane ba? A koka masa wahala yayi wahala, tsanani yayi tsanani, roƙa mana Ubangiji. A wai lokacin ba ana maganan aje aljanna bane ba, a ana maganan amma yi hukuncin ne kowa san matsayin shi tukuna. Saboda haka wannan ceton ya hada da 'yan aljannan da 'yan wutan ne gaba ɗaya. Annabi Adam ya ce ba zan iya ba, Ubangiji na ya yi hushin da bai taɓa yi ba, ya halicce ni kamar yadda kuka faɗa, ya sa ni a aljanna, ya sa min doka, ya ce kar in ci wani ɗan ice kuma na ci. Saboda haka izhabu ila gari, ba zan iya ba, ku je wajen wani na. Duk annabawan nan da aka ambata kowa sai ya faɗi irin abin da ya yi ma Allah wanda yake jin ba zai iya tunkaran Allah da wannan laifin ba. Tuwar abu ya kai ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malam yace ila an yantahu ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har zuwa su kai zuwa gawa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyyu shafa'a, annabin ceto. Fa yaqul, annabi sai ce ana laha, eh wannan kan matsayin nawa ne, dan dama a duniya Allah ta'ala ya faɗa masa, kama ja'a mufassalan fi sahihain, kamar wannan ɗin, kamar yadda ya zo a rarrabe bayani dalla dalla a cikin sahihain Bukhari da Muslim wa garihima da wannan su. Wannan ita ce shafa'atul uzma. Babu wani annabi da ya samu wannan falalan irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Athaniya, ceto ta biyu, ash-shafa'atu fi iftitahi babil janna, ceto da za a yi wa al'umma wajen ƙofan aljannan ma a buɗe. Aljanna a wannan lokaci tana rufe ne luf, shi yasa duk abu mai tsada mai daraja rufe shi ake yi. Duk abin da ka gan shi a buɗe to bai da kima, bai da daraja. Shi yasa ke rinka lullubi yar uwa. Manzon malam yace wa awwalu man yastatihu babaha, farkon wanda zai fara neman a buɗe masa kofan aljanna shine nabiyina Muhammadin sallama, shine annabi mu annabi Muhammad sallama. Wa awwalu man yadkhulaha, shine kuma farkon wanda zai shiga aljanna fi min al-umami, ko a wa awwalu man yadkhulaha min al-umami, farkon wanda za su fara shiga aljanna cikin al'ummomi ummatuhu, sune al'ummar annabi Muhammad sallallahu. Kowa ya san hadisin manzo Allah ya ce idan ranar tashin kiyama ya zo ya kasance ati babal jannata, ko ya ce zan je kofan aljanna, fa astaftihu, in ne ba a buɗe mani, mai tsara aljanna sai ce man anta, ko Wane ne kai? Wane ne? Sai ce Muhammad. Sai ce annabi Muhammad ne. Ce wai bika umirtu Allah aftati hali ahadin qablaka. Eh, da kai aka umarce ne, ba a ce in buɗe ma wani ba kafin kai. Sannan sai a buɗe ƙofar aljanna, manzan Allah sai ya shiga. To haka nan sauran al'ummomi, su a cikin al'ummomi kakaf, mu al'ummar annabi Muhammad sama sai mun shiga aljanna kafin sauran al'ummomi. Ina fata mun gane. Wato idan ka cire annabawansu, su mabiyan muke magana akai. Ceto na uku, a thalitha, ceto na uku, ash-shafa'atu fi aqwamin, ceton wasu mutane wanda qad umira bihim ila nar, ko wanda da an umarni a kai su wuta, Allah ya dakhuluha, manzala zai cece su, ba za su shiga wutan ba. Wannan ceto wato bai ƙunshi, wato bai keɓanci annabi Muhammad ba kaɗai. Sauran annabawa suna da wannan alfarmar, sauran mutanen kirki suna da wannan alfarmar. Bal ya tabbata a cikin hadisi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kalli 'ya'ya, mala'ika Jibrilu zai kalli 'ya'ya, ko mala'ika zai kalli 'ya'ya ya ce ku je aljanna, udkhulul jannata. 'Ya'ya sai ce ba za mu je ba. Hadisi sahihi, ruwayar Muslim, in ji manzo Allah sama. 'Ya'ya sai su ce ba za mu shiga ba hatta ya dakhula aba'ina wa ummahatina, she ubanninmu da uwayenmu sun shiga. Sa tsaya cirko cirko. Allah ta'ala da kanshi sai ya magana, me ke faruwa? Ku je aljanna mana. Sai ya Allah, gaskiya ba za mu je ba, ba mu ga iyayenmu ba, ba mu ga ubanninmu ba, ba mu ga 'ya'yanmu ba, ba mu ga uwayenmu ba. Insha Allah ta'ala ce to da ku da iyayen naku duk ku shiga aljanna. ‘Ya'ya sun ceci iyaye. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. Amma da sharaɗi iyayen musulmi ne, sun yi aikin kirki, sai dai kawai an ɗan samu tasgaro, an samu matsala. Ina fata mun gane. Wato kamar dai idan aka yi jarabawa, wani lokaci idan malami ya ga performance ɗin ɗalibi, ko sai ɗan cinciɗa shi, ko ɗan dai maki ɗaya, ɗan maki biyu, sai a ce a nemo CA, ko sai a nemo ɗan continuous assessment, sai a ce to ai yana da attendance, ko yana da kaza, sai a ce to irin wannan shine za. Amma uban da bai aikin a kirki ba kwata-kwata, to dan ma ba zai tuna shi ba fa. Ana ce ya shiga aljanna, da gudu zai shiga. Ai in ka ga ɗan aljanna ya tuna ɗan wuta wanda ya sani, to Allah ya kawo ƙarshen zaman shi a wutan. Saboda ɗan aljanna duk abin da zai ɓata ma ɗan aljanna rai Allah baya son shi, ya ma cire haramun ne ɗan aljanna ya ji haushi. Ina fata mun gano wannan. Allah ta ya mana gudunmu. Wannan ceto bai keɓanci annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga na ɗayan can da na biyun nan annabi ne kawai, amma na uku sauran annabawa da sauran mutanen kirki kuma ji har yaya za su yi. Arabi'a, na huɗu, fi man dakhalaha min ahli tauhidi an yakhruju minha, za a ceci wanda ya riga ya shiga wuta cikin masu tauhidi, za a cece su an yakhruju minha, sai fito daga wutan. Fa yakhrujuna, annabi ya ce, malam ya ce za su fito daga wutan, qadim tashu, sun soyi, wasaru fahman, sun zan gawashi. Fa yutrahuna fi nahar hayati, sai a jefa su a cikin wani tafki ko wani ƙorama wanda ana ce ma wannan ƙorama ko kuma tafki wato tafkin rayuwa. Fayanbituna kama tambitul habba, sai mutane idan aka jefa su cikin wannan tafki din ko cikin wannan kogi din, Sai su rinka tsara suna tofo yanda ka san ƙwayan gero ko ƙwayan dawa ko ƙwayan masara ke tsirowa. Kun gane ko? Fi hamilis sail, sai su rinka tsirowa a gefen kaman, wato kaman yanda ƙwayan gero ko abin da yake tsirowa a gefen abin nan teku. Wannan shi ma bai keɓance Annabi Muhammad ba sallallahu da sauran mutanen kirki ma za su. Kamar yadda in za ku tuna, wato Annabi ya magana na ƙarken shiga aljanna a cikin duniya gaba ɗaya shi ne banda bayan mutum ya gama soyuwa a cikin wuta, in aka fito da shi sai a jefa shi a cikin wannan nahar haya, in ya gama tsara sai ya fito. Idan ya fito, wutar ta riga ta yi masa illa, sai Allah ta'ala ce je aljanna. In ya je aljanna, 'yan aljanna sai su rinka mashi kallon, kun gane ku? Wato dai wannan dai tubabbe ne kamar kawo, eh, wannan ɗan remedial ne. Zai koma ya complain wajen Rabbul Izzati wal Jalali, ana min wani irin kallo, ana min kaza. Sai a sake komawa da shi cikin nahar haya, sai a sake wanke shi. To daga nan sai sake fitowa tal, sai ce je aljanna. Idan ya je aljanna sai ga ta cika maƙil ba wuri. Sai ya koma wajen Ubangiji, sai ya Allah, na je ka ce in je aljanna, na je ba wuri, ta cika. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce a'a, je ka, kana da kwatankwacin duniya sama da sau kaza, kamar yadda za mu ji a cikin hadisin. Sai ce a tastahzi'u bi wa anta rabbul alamin? Ya Allah, kana min izgili, kai ne ubangijin kowa da, saboda shi a zahiri ya ga ba wuri, ba space, amma sai ya ji an ce an bashi ninkin ba ninkin duniya so 80 ko so 100 ko saboda haka, sai ya ga abin, to abin hadda, kun gane ko, ana min ba'a ne? Ce ba ba'a ba ne. To sai ya je sai ya samu wannan fallan. So daga nan shi kuma an kawo shine na ƙarshen shiga aljanna. Allah kar ka kaddara mana wannan, ya mu shiga aljanna karan farko. Allah ka shigar da mu. Malam ya ce alkhamisa, ceto ta biyar, ash-shafa'atu fi raf'i darajati aqwamin min ahli aljanna. Ceto wajen ɗaukaka darajan wasu mutane ko min ahli aljannati, cikin ɗan aljanna. Yana aljanna, ya riga ya shiga aljanna already, amma kullum sai ya rinka kallon ana ta ƙara masa, ana ta promotion nashi, yana ta samun promotion. Sai ya tambaya, aina li bi hadha, ta ina na samu wannan? Allah ta'ala sai ya tuna masa, ah, ka tuna lokaci kaza ga watan rana kaza, lokaci kaza ga wata kaza, a waje kaza ka roƙe ni in maka kaza. Ci ina tuna. Ce to shine wannan. Wato ɗan adam sai ya bore ina ma da tun da yake roƙon Allah a duniya ba a taɓa karɓa ba sai yanzu. Wani hadisin kuma ya nuna mana sai Allah ta'ala ya ce mata, sai Allah ta'ala ya ce mishi ɗan adam zai ga yana ta samun promotion aljanna. Wato ka san shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ba a ƙure shi. Ma indakum yanfadu amma inda Allah ba. Duk ɗa'an da ka ƙara akwai promotion ɗin da za a kai ka. Ba irin promotion ɗin duniya ba ne. Akwai level ma na karatu da in ka kai ba za ka wuce mataki kaza ba ko? Kuma ko kai ne sarkin karatu, akwai level ɗin da in ka kai daga nan sai kuma shikenan. Ko ba ne ba? Aljanna babu wani abin da za ka yi ka ce ka kware manejin aljanna, la. Duk abin da ka yi akwai abin da Allah zai kara maka. To idan mutum yana cikin aljannan nan yana ta samun promotion, zai tambaya ina na samu wannan? Sai Allah ta'ala ce roƙon gafaran da ‘'ya'yanka da suke roƙa maka Allah gafarta maka shine wannan yake biyo ka.
Yanzu duk in ka ce Allah ya ji kan baba, Allah ya gawata baba, Allah ya yafe ma baba, baban yana nan yana samun ƙarin daraja, yana ƙara samun, ina fata mun gane, yana da shibin alat a aljanna. Addu'a fa na gaske. Kun sa akwai wasu nau'in addu'a da muke ana magana magana, Allah ya ji kan baba, a tafa. Kaga wannan ba addu'a ba ne. Kun san muna irin wannan ko? Addu'a sosai wanda da zai natsu ya keɓe ya roƙi Allah ya gafarta wa baba. To irin wannan. To shi ma malam ya ce wa hadhihi thalatha, kaga wannan nau'in ceton guda uku, laysat khassatan bi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bai keɓanci annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, walakinahu, sai dai shi annabi huwa al-muqaddimu fiha, shi ke fara yi. Ina ba da mun gane ba shi, sai dai shi ne zai buɗe, sannan sauran mutane su biyo baya. Thumma ba'dahu al-anbiya, sannan bayan annabi sai annabawa, wal mala'ika, sannan mala'iku, wal auliya, sannan waliyai. Kaga waliyai na bayan annabawa, suna bayan mala'iku. Wal afrad, sannan kuma jariran yara, yara ƙananu da suka mutu suna ‘yan ƙanana ba su balaga ba suka bar iyayen. Ai kun tuna hadisi ya tabbata ko? Wata na annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce, ko kun san wane ne mai zaman jiran 'ya'ya a cikinku? Suka ce eh. Ce wanda ya saƙo ya aiki yaro bai dawo ba, shi ne mai zaman jiran 'ya'ya. Annabi ya ce ba shi ba ne mai zaman jiran 'ya'ya, shi ne wanda ya haifa, ya ƙara haifa, ya ƙara haifa, duk suka girma babu wanda ya mutu, shi ne mai zaman jiran 'ya'ya. Mun gane wannan ko? Ba daɗi ka haifa yaro ya mutu dai, ba daɗi ko? Ko amsa mana.
Ba daɗi sosai.
Kila ka ɗan nana. Ba daɗi. To wannan rashin jin daɗin da kai ka haƙura ka bar wa Ubangiji, to tukwicin da Allah zai maka shine wannan ɗan ya cece ka ranar tashin kiyama. Shi yasa kake kallon ai a wajen sallah idan za a sallaci gawan yaro ya ce Allahumma ja'alhu liwalidayhi dhukhran wa faratan wa thaqil bihi mawazinahuma. Ya Allah ka sanya shi zan ajiya, ka sanya shi zan magabaci ga iyayen shi. Ya Allah da shi din kai amfani da shi ka nauyaya ma'aunin iyayen shi. Shi ba Allahumma gafir lahu warhamhu yake cewa ba, laifin me yake da shi? Da yawa kuma muna sakaci da wannan a rayuwar da aka wuto da kawai idan an haifi yaro ya mutu sai a ɗauko dandane shi a tsumma a je a binne shi, ba a masa sallah ko? Wannan kuskure. Wa in kana ƙarfin hukuncin sallan bai kai na babba ba, to amma ba ƙaramin asarar lada ba ne. Ina fata mun gane. Ɗa in dai an hura mashi rai a ciki ya faɗo duniya da complete halittan shi, to haƙoƙi guda uku nashi sun tabbata. Ya ci suna, ya ci rago, ya ci sallah. Kun gane ko? Eh, a sa mishi suna. Kun gane ko? Ai kowa ya fahimci wannan ko? An gama halittan shi ko? An gama halittan shi, ya ci suna. Eh, ina zuwa. Allah ya yafi. Kun ji ko? Ya ci suna, a sa mishi suna. Sannan muka ce nabi me? Ka ji mai wuya ko? Wata baiwar Allah ta haihu, an jera da suna, Ka san ko a ranar suna ne yaro ya mutu ba a yanka rago a da ko? An je raɗa suna, kafin a dawo ta zo ma yaro wanka, sai ka ga yaro ya mutu. Ta tabbatar in dai aka ji labarin fa yaron nan ya mutu, ba ta ba rago, sai ta saba abinta, ta ɗauko majanyi ta ɗaure. Ka san muna da wata al'ada, idan aka gama ɗaura suna sai ka ga ana ta shiga maganshi maganshi ko? An dawo raɗa suna, an zo an yanka rago, liman ko kuma mai yanka rago shi a ƙa'ida shi ya kamata ya fara karɓan jari, sai ya yanka, ya je maka yaro sai haka su ce la ha'ila ya mutu, an dai yanka. To ya ci rago kuma biyu in namiji ne, biyu in mace ce ɗaya. Na ba da man gane. Abu na uku da ya ci, za a yi masa sallah, duk abin da ya kamata za a yi wanke, za a yi masa wanka, a sanya masa likafani ko aka mashi kabari, a je a yi masa sallah, a kai shi makabarta. Mun gane. To madawo malam ya ce wal afratu, muna magana afrat, wato ƙananun yara tun daga ɓari wanda suka zo da cikakken halitta, yashfa'una, za su ceci iyaye, summa yakhruju Allahu ta'ala bi rahmatihi minan nari aqwaman. Sannan na karke Allah tabaraka wa ta'ala da rahamarsa zai fitar da wasu mutane biduni shafa'atin, ba tare da ceton kowa ba. La hawla wala quwwata illa. Ko gane, ka san ko a duniya akwai wanda za a kai shi station, police station, ko a kai shi gidan yari, a rasa wanda zai je karɓe shi, sai dai ya samu in Allah ta'ala ya kaddara da rabon shi a bonanzan karken shekara. Akan yi bonanza karken shekara ne ko wani abu da ya faru a ce an yi afuwa ko? To akwai wani ranar tashin kiyama haka zai zo, ba shi da wanda zai cece shi. Idan Allah ta'ala kaddara a cikin rahamarsa, albarkacin ya mata da tauhidi, ya rasa mai beli, shi Allah ta'ala wato ya shigar da shi aljanna biduni shafa'atin, ba za da ceton kowa ba. Su kuma wanda za su samu wannan bonanzan na ƙarke, illa yuhsihim illallah, ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Yudkhiluhum aljannata, Allah zai shigar da su aljanna. Allah kar ka samu cikin waɗannan mazan na farkon shine muke so. Asadisa, nau'in ceto na shida, ash-shafa'atu fi takhfifi azabi ba'd al-kuffar. Ceto da za a yi wajen sauƙaƙa ma wasu daga cikin kafirai, a sauƙaƙa musu azaba. Wa hadhihi, kaga wannan ceton na sauƙaƙa ma wani azaba saboda wani, khasatan li nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya keɓanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma mutum ɗaya ne za a yi mu wannan, fi ammihi Abi Talib, wato amminsa, baffansa Abu Talib, kama fi Muslim ghairihi, kaman yadda ya zo cikin Sahihi Muslim da waninsa. Manzo Allah ce wala tazalu jahannama taqulu, aljanna ba za ta gushe ba ana jefa mata mutane tana laƙwamewa, tana cewa hal min mazid. Jahannama ba za ta gushe ba ana jefa mata mutane tana shan, tana laƙwamewa, amma tana cewa hal min mazid, akwai ƙari. Yawma naqulu li jahannama halim talati, ko Allah ta ce ka ambaci ranar da za mu ce ma wata jahannama halim talati, kin cika. Wata ƙola kuma tana, ita kuma tana cewa hal min mazid, har yanzu akwai ƙari. Fasara biyu, hal min mazid, akwai ƙari, in akwai ƙari a ƙaro. Hal min mazid, anya ko akwai wurin zubawa.
Fasara ta farko ta fi daidai, saboda abin da ya biyo baya manzala ya ce hatta ya za'u rabbul izzati fiha qadamahu, har ubangijin kowa da komi, ubangijin buwaya ya sanya ƙafarsa. Kun ji ƙadam, Allah yana da ƙafa irin nawa ne? Irin nashi. Dole fa ka yadda in kana son ka zauna lafiya. Allah yana da ƙwabri, yawma yukshafu an saqin fa da auna ila sujudi ko? Allah yana da shi. Ya suke shi ya sani. Idan Allah ta la sanya ƙafarsa ya take wuta fata kole, sai ka ji wata tana cewa kaf kaf, imana tana gitsa kam ta ƙoshi. Wa izzatuka ko na ƙoshi, na rantse da buwayanka ya ishe ni. Wa yin zauyi ba'daha ba'dan, sai Allah ta'ala tattara sashin ta da sashi sai ta haɗe. Amma wala ya zalu fil jannati fadlan, har yanzu kun ji wuta ta cika a can, a cikin aljanna ba zai gushe ba ana samun akwai space, akwai wuri mai faɗi. Shi kuma sai yanshi Allah khalqan, sai Allah ta'ala sai ya ƙirƙiri wasu halittu na daban, fa yusakkan fudul janna, sauran space ɗin da ya rage a aljanna sai a zaunar da su. Idan aljanna da wuta duk za su cika, wuta za su cika da halittan da Allah ta'ala ya riga yi, aljanna za su cika da ragowan halittan da Allah ta'ala zai ƙirƙira daban. Dangane da Abdul Muttalib ko Abu Talib, kun san bayan ya rasu shekara ta nawa ma? Shekara ta nawa Abu Talib ya rasu? Shekara ta 10. Ba bayan hijira ba, bayan annabta. Ai wannan shekaran ne abubuwa suka haɗu ma manzon Allah na damuwa. Akwai wani mutuwan da aka yi masa kuma a shekara, mutuwar Khadija. Shi yasa aka kira shekara Amul Huzn ma. Kun san da ba san ƙirga ba, in ana sa tana sai ce shekaran bakin ciki, saboda a wannan shekaran annabi ya rasa Khadija. Kun dai san irin kariyan da Khadija take ba manzarsa, kariya financially, dukiya ya wata 3 baya siye ba a siyar masa, da duk al'umman musulmi a cikin tattalin arzikin Khadija ake duk gudanar da harkokin rayuwa da addini. Har sai da ta kai wa wato annabi kamar yana tausaya mata, tana ce ah to in ban baka ba wa zan ba, ban ba Allah ba wa zan ba, a matsayinka namijina in baka ci ba wa zai ci. To ke Khadija, kin ji Khadija original, kuma duk wanda aka sa ma Khadija ana fatan ta koyi da wancan ci. Bata taba bin annabi bashi ba ita, ko ba ka ba ne ba, ita ba ta da littafin bashi. To an gama. Kun san bayan ya rasu, kun dai san duk abubuwan da suka faru da irin ƙoƙari da kai komo da annabi yayi, saboda yana kallon ga wata dama ta ƙarke da ta rage ma Abu Talib, ya yi jinya, saboda haka mutuwar ba ya zo masa ne a ba. Saboda haka annabi ya ga bare ya amfani da dama. Wancanan ka arnan can da suka ga alaman ya kai gargara, sai suka yi masa close mark, suka tabbatar fa bai bar gida ba, suka je suka cabaibaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na dan uwansa, ai ba wanda ya sai kore shi ko, yaje yana cewa baba ya am, ya kai amina, ka faɗi la ilaha illallah, kalma ce ƙwara ɗaya, zan tsaya gaban Ubangiji in yi husuma, in kare ka, in ce ka musulunta, sai ka shiga aljanna. Annabi Muhammad sallallahu yana faɗin wannan ga waɗannan rukunnan kafircin dama da hauni. Ya waiga ya kalli wannan, ya isa ce a targaba an millata Abdul Muttalib, shi sai da abu ya zo ƙarke za ka bar abin kunya.
Ka bar addinin iyaye da kakanni? Ya koma ya shiru, ya shiga confuse, ya rasa ta ina ko bai son ya saba wa manzan Allah sallallahu ko bai son ya saba ma yan uwa. Har karke suka ci ƙarfin shi, ya ce ma Annabi Muhammad, amutu ala dini abai. Ya haƙuri, ba zan bar gida ba, zan mutu ne akan addinin iyaye da kakanni. Haka ko ya rasu. Shi yasa Annabi ya kuka, ya bakin ciki, ya shiga damuwa, har sai da Allah ta'ala ya gaya masa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Muhammad, duk inda ka kai da ƙaunar wanda kake ƙauna, baka isa ka shiryar da shi ba, sai dai shi Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Annabi ya haƙura dole. To matsala biyu, ga mutuwar Abi Talib, ga mutuwar Khadija. Aliyu bin Abi Talib ɗansa kenan, ya zo wajen manzon Allah sallama ya ce, ya Rasulullah, inna ammaka, baffan nan naka, shehun dallun, dattijan nan dai ɓatacce, ya rasu. Ya zan yi? Babana ya rasu, amminka, ya zan yi da gawansa? Annabi ya ba shi izini ya je ya bizne gawan mahaifin shi, ya je rufe shi. Daga baya Abu Abbas ko amminsa still ɗan uwan shi Abdul Muttalib ɗin ya sake zuwa wajen manzon sama ya ce, ya Rasulullah, ma za a ganaita an ammika alladhi kana yakhutuka? Ya ce, ya manzon Allah, menene zaka iya amfana ma amminka? Ya baka kariya, ya taimake da awarka, ya taimaki rayuwarka, ya ci da kai tuwon gidan shi. Alladhi kana yakhutuka, ya kula da kai. To yanzu ya mutu dai ba a musulunci ba, amma dai still mai za ka iya masa? Annabi ya ce, huwa fi dakhda'in minan nari. Ko ya ce abin da zan iya masa yana nan dai a cikin wata 'yar ƙaramar wuta, in ji manzara sama. Wato takalmin wuta ne za a sa mishi, amma tare da haka ƙwaƙwalwan shi na tafarfasa. Annabi ya ce wannan shine abin da za mu iya masa, walaula anna. Ya ce kuma wallahi da ba don mu ɗin ba ma lakana min asfali min hada, a ƙarƙashin wutan yake. Wannan shine ceton da Annabi Muhammad sama zai. Wannan ceto shi ma yake ɓance manzan Allah ne sama. Ina fata mun gane wannan. Malam ya ce wa fi zalika, a cikin wannan mas'ala, wato minan nusus, akwai nassoshi da suke tabbatar da waɗannan nau'ukan ceton da muka yi magana, wanda yake ma la yuhsi ko ma la yuhsa, wanda ba za su kirgu ba. Faman sha'aha wajadaha min alkitabi was sunna, wanda duk yake so ya gani, yi bibiye Qur'ani da hadisi zai same su. Allah ta'ala ya mana gudunma. To waɗannan shi ne nau'ukan ceto. Aƙalla an gaya mana nau'ukan ceto guda shida, haka ne? Mun ji wato kamar guda uku wanda sun keɓanci manzan Allah ne sallama. Ceto mafi girma wanda za a yi a fagen tashin kiyama, ceto na buɗe ƙofan aljanna, haka ne ko? Ceto na sauƙaƙa ma wasu azaban wuta, ko? Waɗannan sun keɓanci manzan Allah ne sama. To sannan akwai ceto wanda sauran al'ummomi tun daga kan annabawa da wanda ma ba su kai annabawa ba, su ma za su fa'idanci da shi. Shine aka gaya mana wato ceton masu tauhidi, ko haka ne ko? Ceton ƙara darajan ɗan ɗaukaka darajan ɗan aljanna a kiyan aljanna, ceto na ƙananun yara ko wanda za su yi ma iyayensu. Muna da sauran lokaci? To naktafi bi hada.
Wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018.
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Sai mun ji daga gare ku.
Da mai rai ake.